Wato jama'a, duk duniya fa babu ƙasar da Allah yake nuna mata aya. A dai wannan 2025 ɗin da muke ciki ko, wallahi babu ƙasar da Allah yake nuna mata aya irin ƙasar Amerika. Amma kwata-kwata ba ta ganewa. Kwata-kwata ba ta ganewa, tana ƙoƙarin sa al'ummar duniya cikin masifa, kuma Allah yana ƙara tura ta cikin masifa, amma ba ta ganewa. Duk da dai 'yan ƙasar sun fara ganewa kuma sun fara dawowa hanya, amma dai a yanzu ƙasar Amerika ƙoƙari take ta sa duniya cikin masifa domin ita ta zauna lafiya, shi kuma Allah yana ta ƙirƙiro mata masifa ta ko ta ina, amma kwata-kwata ba ta ganewa saboda ba san Allah ba. Kuma Allah yana ta bayyana kansa, ko da za su gani su risina su tuba su koma ga Allah, abin ya gagara. Ƙasar Amerika an yi gobara, ta yi mugu muguwar asara. Kowa ya san da wannan asarar da ina gani tunda ina gani dai a ƙarnin nan namu dai Amerika ba taɓa tunanin za ta yi wannan asarar ba, iya asarar gobarar nan. Kuma ba komai ba ne dai irin ƙoƙarin yadda ta sa al'ummar duniya, musamman al'ummar musulmi na duniya da kuma wasu al'ummomi na daban, yadda ta sa su cikin masifa da yaƙe-yaƙe da duk wani masifa da kuke gani a duniyar nan akwai hannun Amerika. Amma Allah ya zo ajiye mata aya da wutar nan, amma wallahi ta ƙi ta ji. Muna tunanin ta je ta ɗauko hanyar sulhun nan na Gaza, muna tunanin ko wannan gobara ce yasa ta je ta ɗauko hanyar sulhun nan, ba shi ba ne. Ashe wani sabon tsarin yaƙi ne na duniya da za ta ƙara dawowa a cikin Gabas ta Tsakiya. Kuma ga fa masifa take gani bata gani ba. Kwatsam kuma bayan asara da ta yi, bayan wannan sabon shugaban ƙasar nasu ya je ƙasashen Larabawa nan, ya je ya haɗo kuɗaɗe, kuɗaɗe, kuɗaɗe wanda zai zo ya gina ƙasar, ya ƙara gina ƙasar ta ƙara yin ƙarfi kamar da ko kuma fiye da na da. Ya je ya farauto kuɗaɗe sama da dala biliyan 600, abin da ya je karɓo hannun ƙasashen a cikin a hannun ƙasashen nan, saboda yana so ya gina ƙasarsa kuma ya dawo da ƙarfinsa. Bayan Allah yana ta girgira masa masifa fa ko zai gani ya daina. To wallahi jama'a, cikin ikon Allah, kwatsam kuɗin nan da ya je ya karɓo, ana tunanin cewa ma za a tuna dala biliyan 400 su cika tiriliyan 1. Kawai sai kuma Allah ya zo ya ƙara wargaza kuɗin nan gaba ɗaya. A yau yau ɗin nan ƙasar American ta je ta yi asara a yau yau ɗin nan akan wata manhaja, ban san kowace manhaja ba ce bare, daga baya za mu zo muku bayanin akan wace kala manhaja ce, me amfanin ta. Kawai na gaya muku, ƙasar China tana fitar da wata manhaja, ko ta kasuwanci ce, tana fitar da ita. Wallahi ƙasar America ina ganin ko awa ɗaya ba ta yi ba, ko awa ɗaya ba ta yi ƙasar China ba ta yi da fitar da wannan manhajan ba, ƙasar America sai da ta yi asarar dala tiriliyan 1. Kaga har ya zarce kuɗin da ta je ta ya lillinka kuɗin da ta je ta karɓo, dala tiriliyan 1. A yanzu dai ƙasar America bayan gobara da kuma faɗuwa ta ko ta ina, ga kuma ƙoƙarin ƙirƙira yaƙi a Turai da kuma ƙasashen duniya, kai da jawo duniya bala'i, bayan wannan kuma tattalin arzikinta kullun ƙasa yake ta yi. Kuma wallahi duk Allah ne yake nuna mata, amma ta ƙi ta gane. Shekaran jiya jiya muke murna an yi maganar sulhu, yanzu ba maganar sulhu. Ashe wani satom ne suka yi don su gano inda dakarunmu suke, su ƙara sa ƴan uwanmu musulmai cikin masifa na Gaza da kuma saura na duniya. Suka je suka gama farautan kuɗaɗen, kawai yanzu gashi nan Allah ya ƙona kuɗin cikin dare ɗaya, ya kawo musu masifar da kuɗin sun riga sun lalace, ga kuma wuta bata mutu ba, ga kuma sanyi yanzu sai ƙara bala'i ƙara fita ke a cikin ƙasar America. Bayan wuta ga kuma ƙanƙara, snow, ita ma ƙara zuba take ta yi, an rasa yadda za a gano. Ga kuma tattalin arziki sai ƙara zubewa ke ta yi, ga kuma ke faɗi irin nata sai ƙara fitowa suke. Kuma ga ƙasashen duniya, manya-manyan ƙasashe irin su China da irin su Rasha sun sa ta a gaba, irin su Iran, duk inda take tunanin cewa za ta tatsa, to sai sun fito da hanyar da wannan tatsar za su yanke ta. Kaga dai duk duniya ba wanda ya san cewa wannan kuɗaɗen da ya karɓo a ƙasashen Larabawa, wanda har ya aka masa kiɗa ya yi rawa, ba wanda ya taɓa tunanin cewa wa'annan kuɗaɗen za su lalace a dare ɗaya. Sai gashi a yau ɗin nan kuɗaɗen nan babu su, dala tiriliyan 1, tiriliyan 1, abin da ya nema ya rasa a yau ɗin nan saboda fitar wannan manhajar ta kasuwanci ce ko ta meye ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ƙoƙarin sa al'ummar duniya masifa, Allah yana nuna masa bai isa ba, lokaci yayi ya gane, ya gane, amma ina, saboda Allah ya ba su damar da suke ganin cewa su ne takalmin giwa. Allah sun mamance da Allah, su ne Allah ya ba su dama irin damar Fir'auna, amma Allah yana ta yi musu nuni, amma ba sa ganewa. Wallahi jama'a, mu ci gaba da addu'a. Ƙasar America wannan sabuwar shekara, duk wani abin da muke tunanin ta kulla, wallahi ba zai yi nasara akan mu ba, saboda yanzu Allah ya shiga yaƙin gadan-gadan. Na rantse da Allah, da a baya Allah sawa yake ayi, to yanzu Allah da kansa ya shiga, da kansa ya shiga. Da rantse da girma Allah, bayan wuta ga kankara, ga bala'in sanyi, ga tattalin arziki, ga ta ko ta ina, ga rikice-rikice, kai ga kowace masifa tana yi. Mu ba abin da za mu yi sai dai mu ƙara addu'a Allah ya ƙara lullun ko masifa a ƙasar American da kuma ƙasar Yahudu, kai da ma munafakai gabaki ɗaya duk inda suke.
Allah ya tsayar mana da adalci. Wannan shine abin da yake faruwa da ƙasar America. A dage da addu'a, a ci gaba da addu'a, ana nasara.
Fasfo na Nijar wannan ya fi fasfo ɗin Najeriya daraja sau kusan 50 a ƙasashen duniya da Saudiya. Kana wannan fasfo ɗinka na Nijar ne, girmama kama za a yi. Yanzu haka a fasfo ɗina akwai stamp na ƙasashe daban-daban, ya fi stamp 50. Ka san yana ƙara fasfo daraja ko? A Saudiya ana buɗe shi, Balarabe ya ga ya harare ni. Allah na ce maka, me kawai girmama ni ba, kuma interim visa nake da. Saboda me yasa? Fasfo ɗinmu ya ɓaci a duniya. Mu kaɗai ne a duniya ake kawo mu za mu shiga da cocaine, kuma mu kaɗai ne muka fi kowace ƙasa yawa a Saudiya. Tukare muke zama haka da Nijar, sai karya doka. Muna ganewa? Sannan muna addu'a ga 'yan uwanmu da suke canza ne suna cikin jarabawa, Allah ya fidda su. Duk wani ɗan Najeriya ka sai na gani a Saudiya yanzu yana cikin jarabawa. Duk anguwan Hausawa rusa ta ake kawai yanzu a Saudiya, ana kama su kullum, sai an kawo mutum 50, 100 an da su Najeriya. Kullum cikin farautan su ake yi. An gane? Don haka babu wanda suka jawo mana irin wannan masifun sai shugabanninmu. Da ƙasar mu tana zaman lafiya, komai a wadace, ba abin da zai kai mutum ko da Saudiya je zanna. Gashi ƙasa mai tsarki ne ko? Wallahi ba abin da zai je zanna da mutum yana ƙasarsa. Da hira da mutum ba ɗaya ba, da maza da mata. Yanzu ke da Allah kina da miliyan 5 zaki zanna a Saudiya? Ta ce me zai zanna da ita miliyan 5? Wani ya ce maka shekaransa 20, amma da yanzu yana da miliyan 3, wallahi zai dawo Najeriya da zama. Haka ne, duk lalacewan ƙasar ku tafi ko ina yanci da daɗin zama. Yanzu ni kullum ticket ina kwana 30 nake a Saudiya, amma wallahi daga na gama ibada da abin da nake, Allah Allah nake kwana 30 ɗin nan ya ƙara ya dawo Najeriya. Kaga dai ba zan wuce taku 150 ne ba, inda kafa ne zan je in dafa Kaba ko kullum sai na yi haka. Amma daga ranan ya kusa ina Allah Allah in bar ƙasar in dawo a Najeriya. Mu yi ta addu'a Allah ya gyara mana ƙasar mu. Mu yi ta addu'a Allah ya gyara mana me? Ƙasar mu. Kuma muna ƙara addu'a duk wanda suke ƙoƙarin daƙushe wannan ƙasar, more especially manya-manyan arewa, Allah ya mana maganin su. Idan masu shiryuwa ne kuma, Allah ya shirye su. ‘Yan uwa, kowa ya tashi a matsayinsa na musulmi, ya zama kana da voters card, katin ne ɗan ƙasa. Na ji labari, don yanzu haka na yi meeting da dama da mutane, wasu manya-manya ne ma na arewa. A dawo na innan yau wasu wakilai sun zo mu yi meeting da su. Daga cikin abin da zai kashe mu a zaɓen bana shine da yawan mutane sun ƙona voters card ɗinsu, saboda sun zaɓi Muslim Muslim ticket, an watsa musu ƙasa ido, sun ƙona voters card ɗinsu. To kowa ya yi ƙoƙari ya tanadi voters card ɗinsa a hannu. An gane ko? Da shi ne za mu yi ƙoƙari mu canza gwamnatin Najeriya. Gwamnatin waye? Najeriya. Kuma ni da kuka sani, a ɓangare na wanda na fi wa fata har ɗawafi na masa Allah ya sa ya zama shugaban ƙasar Najeriya shine Mejo Hamza Al-Mustapha. Ban ce dole ka zaɓe shi ba, amma mu muna kyautata masa zaton Allah ya sa ya zama alheri a gare mu. Ba zai iya ba, sai Allah ya iya masa. An gane ko? Mu ci gaba da addu'a. Ai na giya muku, in Allah ya da ƙasar mu Najeriya sai ta dawo kusan irin ƙasar Saudi Arabia. Wallahi ku rubuta ku aji. Wani zai ce haba, wa anna ma'al usri yusra. Allah kuma idza qada amran fa inna ma yaqulu kun fayakun. Allah ya sa mu dace. Mu yi ta yi wa shugabanni fatan alkhairi, mu yi ta yi wa waye. Sannan na faɗa bisa tarbiyya da magana na karamci, malamanmu wanda muke kiransu malamanmu a ƙasar nan su fito fa siyasa. Babu wani constitution na Najeriya da ya ce malami ba zai fito mai ba siyasa. Da mu asali ma in kun kula, siyasar da mulkin ma a hannun malamai take. Haka ne? Sardauna jahili ne? Na'am. Tafawa Balewa jahili ne? Shehu Usman Dan Fodiyo jahili ne? Duk da su ne suke riƙe da ƙasar, ai ko ba ka ba ne? Daga baya aka kawo wani mulkin kama karya, dimokuraɗiyya, waye waye, aka kawo shi, aka ta lalata abubuwa. Duk ƙofar sarki a gari kamar Gombe, saboda gaya da musulunci ake yi. Yanzu da yawan musulmi aka tambaye shi me yasa duk ƙofar sarki yake kallon yamma, wallahi bai sani ba tarihi. Ka san me dalili? Na'am, saboda duk sarki in zai shiga gidansa ya zama yana kallon Ka'aba ya shiga gidansa da addu'a. Duk ƙofar sarki a Najeriya, na baka assignment, ba ƙofar sarkin da yake kallon yamma, yake kallon ina? Gabar. Babu.
A tsare ake yin abu. Za a gina masallaci, za a gina prison, za a gina kotu, za a gina baitul mal. Asalin sunan sarki ba ana cewa emir ba? Duk Yahudu su suka bata shi. Asalin sunan sarki amir, amirul mu'minin, an gane? Shi zai yi kutuba, ya ja sallah, shi ne alkali, shi ne mai yanke hukunci. Yanzu sarakuna haka suke? Na'am, ba haka bane. Duk an ga addini zai ƙarfi, aka rusa shi. Yanzu yadda zaka tambaye shi waye ta sa wa Najeriya suna Najeriya, bai ma sani ba. Arniya ce fa, ba Yahudiya, sunanta Flora Shaw. Ita zo ta raba Najeriya, arewa da Nijar. Da a haɗe muke, arewa nan da Nijar a haɗe muke, a haɗe muke. A daular Usmaniya musulunci ake. Yahudanci suka ga musulunci zai ƙarfi, suka raba mu da Nijar, suka ɓaɓara mu da, an gane? Duk duniya haka suke bi su yi. Ta je Neja, an san Neja ko? Wajen River Neja da River Benue, ta ga teku, ta ga forest, sai ta ce nan wajen ai Neja area ne. Shine zama Neja area, shine zama Najeriya, an gane? To mu duk da na ƙasa musulunci nan ake. Wannan bayan Allah, duk abin da zaka je an ce shine me yasa bara a zaɓi Major Hamza Al-Mustapha ba, bayi da kuɗi. Haka za mu kare ta faɗan Shek Malam Tijjani Amul Guruntum Bauchi. Me yasa kawai ba za a zaɓe shi ba, bayi da kuɗi? Ko in dai a haka za mu yi tafiya, wani don bashi da kuɗi ba za a zaɓe shi ba. Ai an zaɓi mai kuɗin, an zaɓi mai kuɗin ko ba zaɓa ba? Eh, to uban me ake ci? Me ake ci? Jiki magayi. Mun gaya mutane suka ƙi ji ko? Amma yanzu ana ji ai. Ana me? Ana ji. Mu dai bamu da wani wayo ko dabara, kuma mu bamu da wani zaɓi. A addu'a ne da hasashe muke faɗan Major Hamza Al-Mustapha. Wannan zai tabbatar da duniya lokacin da ce a yi Atiku kada a yi ko aka ce ya bani kuɗi. An ce ya bani kuɗi Atiku da ya bani, yanzu ba zan har yanzu shi nake yi. Ni mu nagarta muke duba, muke gaya mutane kaza, an gane ko? Yawa, Allah ya samu dace. Da haka inda muka yi kuskure Allah ya fi, inda muka je Allah haɗa mu cikin ladan. Hada huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.